Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa ta cikin shirin Taskar Masoya. Shirin da muke karanta muku littafin Ta Fita Zakka, wallafar Jamila Umar Janaf. Idan ba ku manta ba, mun tsaya ne a inda muka ji Anty Amarya ta kai shashin ta baƙin ciki ya cika ta. Ita ta yi ba hanya ta samu abin da take so, amma ita duk wannan wahalar tana neman tashi a tutar babu. Tabɗijan, daman ai Balaraba ta rage neman ta, ko wajen malam sai dai ta zage ta zagaye ta tafi ita kaɗai. Wato ta gama samun komai tana neman ta watsa mata ƙasa a ido. Bata isa ba, kamar yadda uwa ta ce ba za ta taɓa yarda ta rushe ita kaɗai ba, sai dai kowa ya rushe. Ta kai ta Balaraban har uwa ne, in dai ita bata samu cikar nata burin ba, to kowa sai ta tarwatsa nasa cikar burin, uban kowa ma ya rasa. Nan ne muka tsaya, yanzu za mu ci gaba. Yau da gobe bata bar komai ba, daga yini mun koma shiga kwana, daga kwana sai fara ƙirga satuttuka, daga satuttuka sai a fara ƙirga watanni, ko kamar hakan ne, tun da gashi har Sani sun kammala duk jarabawarsu ta kammala babbar sakandare. Suna gida sai jiran sakamako, sai dai basu daina zuwa islamiyya da hadda ba daga umarnin Baba Malam. Har zuwa wannan lokacin daga ɓangaren Hajiya ba wani bayani inda ta kai Amina. Sai dai irin su Anty Amarya da mamanmu da sauran masu tunani irin su sun ɗauka Amina tana Maiduguri. Sannan ganin daɗewar da aka yi ba labarin takamaiman inda Amina take, sai suke tunanin auren da ɗan malam ne ya lallace, Hajiya ke son gyara shi. Ita dai ta koma gefe ta yi bakan, bai taɓa nuna ta san wani abu ba. Yanzu an ishe ta da tambaya sai ta ce bata sani ba. Har Abida da ta iske ta haka ta faɗa mata. Har kuma Aisha ta kira sun yi magana, amma bata ce mata Amina na wajenta ba. Ta riga da ta riƙe alƙawarin Hajiya da gargaɗin da ta yi mata a koda yaushe kan ɓoye cikin Amina da zamanta a wajenta. Anty Amarya ita da uwa ne ake takun saƙa, yayin da mamanmu ta koma gefe ta zama 'yar kallo domin ba ta da wata matsala. In Anty Amarya ta kira ta sai ta yi mata daɗin baki da maganganun nasara ta rufe bakinta. Sai sun gama magana ta rinƙa mata dariya. Hajiya Uwani kuwa amarya ba ta gabanta domin tana kallon ta ƙaramar alhaki ce. Ba dai Nazim ɗin na tare da Sa'idun ba har an sakar mai komai. Maji magani an tura uwar amarya biko, ita har ta hango kanta a matsayin da ta daɗe tana hango kanta tun da daɗewa. A can Abuja kuwa a ɓangaren Amina cikin tana cikin na wata 8 kenan. Ta ƙara ƙiba sannan komai na jikinta ya fashe. Hancinta, bakinta, komai ya ƙara girma. Sannan sai da cikin ya kusa watannin haihuwarsa sannan ya wani irin girma. Allah ya sa tana da tsawo, ai da ya shanye ta. Tana ci gaba da zuwa awo da ganin likita. In Usman baya nan ita da Aisha take zuwa, ko zuwansu na ƙarshe an tabbatar musu da abin da ke cikin Amina yana cikin ƙoshin lafiya. Amina ta kalli kanta a madubi sai ta fashe da kuka. Wai duk ta sauya kamar ba ita ba. Wata rana ya kaka ta yi mata nasiha, ranar da 'yan faɗan ke kusa ta mata faɗa ko kuma ta mata bakan kamar bata ji ta ba. Kishin Amina akan mijinta ba irin na sauran mata ba ne, nata na daban ne, akwai tsabar jidali da neman rigima a tare da ita. Ko da yaushe suna waya da ɗan malam domin ya ji lafiyarta. Inda ta gane komai wani abu na mamanmu ta mata ya faru da ita ko ta ce ya rabu da ita gaba ɗaya. Saboda ta gama amfani da duk maganin da ya ɗan malam ya kawo mata. Ta daina jin zafin zuciya da ƙunci, sannan ta rage taurin kai da kafiya, amma fa bata rage rashin tsoronta ba. Sannan bakinta bai mutu ba, jidali kuma ta gama fahimtar halinta ne, sannan kuma hali ai zanen dutse ne. Ita yanzu banda su Hannatu da Hamida da Hajiya da Malam, to sai Abba, duk da ba magana take yi da shi ba, yana ranta kuma tana ba da saƙon gaisuwa duk sadda suka yi magana da Hajiya ta ce ta gaya mai. Mamanmu kuma ko sau ɗaya bata taɓa ce ma Hajiya a gaishe ta ba. Abin na ba ma Hajiya mamaki, sai dai bata yi ma Aminar magana ba. Sauran 'yan uwanta kuma duk da bata waya da kowa a cikin su suna ranta. Tana tunawa da su lokaci bayan lokaci. Wata rana an baƙin ciki ya ishe ta sai ta zauna ta riƙe tunanin rayuwarta tun daga farko har zuwa yau yadda ta kasance da ita. Sai ta hau kuka. Sai ta yi ya ishe ta take yin shiru ta koma tana sauke numfashi. Wata rana in ta tuna da Amin sai ta ce ko yana ina yanzu, ba ta da masaniya. Sai tana mai fatan duk inda yake yana cikin ƙoshin lafiya. Duk yanzu bata san dalili ba, bata jin sa a ranta ko domin ta yi aure har da ciki ne, amma dai da farko ai tana jin shi a ranta, amma yanzu sai dai ta tuna da shi tausayin sa ya kama ta. Dan malam kuma yana Madina, amma babu abin da bai gani na jidalin Amina. Bata barin sa yayi sukuni, baya kiranta in yana gida sai dai in ya fita wajen aiki. Ita kuma Amina sai ta fahimci hakan sai ta haɗa mai tsiyarta. Bata kiransa sai ta daidaici 10 dare a nan Najeriya ko 11 sai ta kira sa, shi kuma baya iya share kiran Amina da ta zama wata ɓangare a yanzu, amma baya yarda ya ɗauki waya a gaban Sakina ko Saratu saboda komai na buƙatar sirri. Sannan akwai tambayar da Saratu ta taɓa mai bayan sun dawo, wai ina Amina, ko sun rabu ne? Ya daɗe yana mamakin tambayar ta. Da ya turke ta sai ta faɗa mai wanda ya faɗa mata, saboda ba tunaninta ba ne. Yadda ya ga ta yi ne yasa ya san tsara mata akai, kuma ba kowa bace bace Sakina. A bakinta ne Saratu za ta ji wannan magana. Bai ce ma Saratu komai ba, ya bar magana.
Shi yasa yake kafa kafa, bai taɓa bada ƙofar da za su fahimci wani abu ba. Ko a wayarsa da Nur ya mata saving ɗin lambarta, hankalinsu kuma bai taɓa kaiwa wajen ba, saboda ma tsaro yasa duk inda zai shi wayarsa na hannunsa ko tana jikinsa. Daga ya ga kiranta yake kashewa, sai ya ce bari ya zo, ko ya shiga ɗakinsa ko ya fita waje. In kuma yana cikin gari ya tafi masallaci, sai ya sallami Amina da rigimarta. Wanda shi da kukan nan nata, in za ta yi mai kuɗi tsaf sai ya siye shi da ya huta. Ba su taɓa waya sun gama Amina bata tada mai hankali ba. Haka kurum sai ta kira shi ta saka mai kuka, shi kuma hankalinsa ya tashi, baya son ya ga mace na kuka. Macen ma Amina ba fa duk yadda bai son hayaniya, yanzu sun ƙulla abota shi da ita saboda Amina. Ko ɗan wuni ya bai kira ta ba, da ya kira za ta saka mai kuka, ta ce ya manta da ita. Tana cikin wani hali, shi yana can yana jin daɗinsa. Haka zai zauna ya ta lallashin ta har sai ta sauko. Wata rana ma in tana jin iskancin ba ta ɗaga kiransa, sai dai in ya gaji ya kira wayar Aisha su yi magana, sai an lallaɓa ta sannan take ɗaukan wayarsa. Ta bakin ya kaka ta ce duk ta rikita bawan Allah. Ita ya Aisha har mamaki take yadda Amina take juya ɗan malam kamar waina a tanda da iskancin ta iri-iri. Wani lokacin fa sai ta tashi cikin dare ta doka mai kira, ba ta tunanin wani hali yake ciki, yana tare da matansa ne ko ba sa tare. Ita kuwa ta kasa bacci sai ita ma ta ce ba zai yi ba. Ai ɗansa ne ya hana ta barcin, shi yasa yawanci yanzu a falo yake ƙarashe barcinsa, saboda da zarar ya ga kiranta sai ya lallaɓa ya fito falo. In ya gama lallashin ta bai komawa ciki, sai ya kwanciyarsa a nan. Wani lokacin ma barci ke ɗaukar sa bai sani ba. Tun Sakina ba ta saka ido har ta fara tuhumarsa, amma ba ta taɓa kama sa yana waya da Amina ba. Ai shi ya ƙara saka mata suna Aminini Jidali, Aminini Rigima, duk ta ji sunanta domin ba wanda baya gani. In ta fara kuka tana faɗin wai cikinta ya dunƙule waje ɗaya ta kasa barci. Sai mamaki ya kama shi, daman ai dole za ta fuskanci haka tunda wani halitta ne ke rayuwa a cikinta. Wani lokacin sai ta fara mai kuka, duk sai ta yi muni, ta zama ƙatuwa kamar ba ita ba. Shi dai nashi ban haƙuri ne da lallashi. Ranar da take jin ƴan arziki kuma ai ta mai shagwaɓa, an yi kewar shi, sai a yi soyayya. Ranar kuma da ƴan tsiya suke kusa sai a wuni ana rigima ko kuma ta riƙa mai ƙananun kuka. Ya tafi can ya manta da ita saboda yana da matansa a can. Shi dai baki yake bata yana kawo mata uzurinsa, sannan take haƙura kaɗan. Shi dai fa ya ga jidalin Amina ganin idonsa ba labari ba. Da yake bata da matsalar kuɗi a waya, ya Usman na saka mata, haka ma ya Aisha. Sannan ko kuɗin da ya ɗan malam ya bata bata taɓa komai a ciki ba. Sannan sai Aisha bata karɓi kuɗin ba, ta ce Amina ta ajiye a hannunta tunda bata buƙata. Komai na buƙatar rayuwa babu abin da Aisha da ya Usman suka rage ta da shi. Maganar siyayyar kayan haihuwa kuwa Hajiya ya kira suka tattauna, ya ce zai turo mata kuɗi a cikin satin nan. Suka yi magana, Jafar ya kawo mata kuɗi 100,000 daga ya ɗan malam. Ita kuma bata taɓa komai ba, sai ta nuna wa malam, shi kuma sai ya ce ta bari ya ƙara wani abu a kai. Sannan ya yi maganar haɗa lefen da Umar bai samu haɗa mata ba. Mai zai hana haɗa a mata gaba ɗaya? Sai Hajiya ta ga haka ya cancanta, sai ta ce malam ɗin ya kira Umar ɗin su yi magana. Haka aka yi, shi ya kira ya mai tuni, ba domin ya tuna mai ba, sam ya manta. Ya ce zai turo wasu kuɗin a ƙara da su, amma zai siya mata wasu kayan a nan duk da bai da wani kuɗi a hannunsa sosai. Bai faɗa wa malam ba, amma shi malam ɗin ya fahimci haka saboda biyayyar Umar gare sa yasa ya ce kawai ya ma Abba magana a fitar da kuɗi 400,000 ya damƙa ma Hajiya. Ya ce ya haɗa ma Amina lefe gangariya da kayan haihuwa. Bakin Hajiya ya ƙi rufuwa, Amina ta fita tsara. Sai da ɗan malam ya ji maganar kuɗi da malam ya ba da a bakin Hajiya. Mamaki ya sa ya kasa magana, da ya kira malam zai yi magana sai ya hana sa. Albarka kawai ya saka mai tare da fatan ci gaba da aminci a rayuwarsa. Ɗan malam kamar ya kukan karamcin malam a gare shi, wani ƙaunar mahaifinsa yana ƙara shiga ransa. Malam kuma ya san tun bayan da Umar ya tsaya da ƙafafuwansa bai taɓa karɓar wani abu daga gare shi ba. Sai ma shi da alkhairinsa baya yankewa ko da yake wani ƙasar. Sannan yanzu iyalai sun mai yawa, ga zama inda ba ƙasarsa ba akwai kashe kuɗi sosai. Shi yasa ya mai wannan karamcin domin ya nuna mai jin daɗi yadda ya amshi umarninsa da mutuncinsa na auren Amina, kuma ya riƙe ta bisa gaskiya da amana. Hajiya ita kanta ta ji daɗin haka, sannan ai ɗan malam ya cancanci komai a wajensu saboda biyayyarsa. Ba tare da sanin kowa ba ta kira Aisha suka yi magana, ta tura mata kuɗi duka 500,000, ta ce a sai duk abin da ya kamata haɗe da kayan haihuwa. Ita kanta Aisha ta yi mamakin uban kuɗin. Sai dai ta san Amina ta cancanci dukkan gatan yadda Hajiya da Malam ke santa. Duk ta online duk ta yi siyayya tun daga kan akwatin da sauran kaya, size ɗin Amina kaɗai ta karɓa. Duk har na babies ɗin ta online ta siya, so take ta gama haɗa komai a kawo mata tun da a nan Abuja matan mai sai da kayan take. Direba kaɗai za ta ba mu saƙo ya karɓo mata. Ko Amina bata san da kayan ba sai da aka kawo, kuma na jarirai kaɗai ta nuna mata. Ita da ya kaka. Lefen kuma dama Hajiya ta ce kada ta nuna ma kowa. Amina ita bata ma wani damu ba. Damuwarta ta haihu lafiya saboda ta fara.
Tsoron yadda ake faɗin haihuwa take. Ya kaka ta saka albarka tana faɗin ba su da tsara ita da takwararta. A cikin satin da Aisha ta gama haɗa kayan, Hajiya ta zo duba Amina. Ta kuma ga kayan, wannan karin ma banda malam ba wanda ya san da zuwanta. Amina ta ji daɗin ganin ta, ta maƙale mata har da hawayenta. Hajiya mamakin ganin yadda Amina ta koma take, sai ya kama ta ta fara tunanin anya mutum ɗaya ne a cikin Amina, ganin yadda girman cikinta ya wuce misali. Har Aisha sai da sun taima magana bata ce komai ba sai dariya take. Hajiya bata kwana ba kamar wancan zuwan, Idi ya koma da ita. Bayan ta yi ma ya kaka godiya irin kulawa da take ba ma Amina. Ta kawo mata kyautar turmin zani guda biyu da turaruka. Ya kaka na ta godiya. Hajiya ta tafi bayan ta sanar da Aisha ta bar duka kayan a hannunta, lokacin isar su Gumel yayi za ta yi mata magana. Ba tare da kowa ya sani ba ɗan malam ya ma Aliyu magana ya nema masa gida a nan Gumel. Yana so zai siya. Wannan karin bai nemi Jafar ba balantana Nasir ko Abba ko Hajiya da Malam ba su sani ba. Aliyu kuma bai faɗa wa kowa ba an samu gida flat mai kyau da tsari, an gama ginin sa kenan. Wanda aka bama kyautar kuma ya ce zai saida ne. An yi ciniki miliyan 6 tunda gidan ba wani girma ne ba. Bedroom biyu, sai falo, sai kicin, sai harabar gida ƙarami, shigar mota biyu. To bayan ya faɗa ɗan malam kuɗin, sai aka yi kwana 3 ya turo mai kuɗin. Saboda sai da ya sai da wani shaya ɗinsa na harkar sai da gwal da suke yi da wani abokinsa Balarabe na Riyadh yake zaune tare. Tare suka yi karatu. Shi ya koma kasuwanci, to shi ya taima ɗan malam sha'awar fara kasuwanci har dai ya yarda ya saka hannun jarinsa suna ɗan yi tare, to kuma ba laifi yana samun alkhairi saboda tasowar hidimar da ke gabansa ya sa ya karɓi kuɗin duka shaya ɗinsa daga hannun abokin nasa. Ya tura ma Aliyu kuɗin gidan, sauran kuma ya riƙe a hannunsa. Daman yana tunanin siya ma Amina gida saboda wancan ba zai ɗauke su ba. Ga ta za ta haihu, tana buƙatar wajen da za ta zauna ita da abin da ta haifa. Daman yana tunanin yadda zai yi, abubuwa sun mai yawa, sai ga tallafin malam ya ɗauke mai hidimar haɗa ma Amina lefe. Sai shi kuma ya ce bari ya wanke ma su Hajiya zuciya da wannan gidan. Duk da dama akwai sharaɗin siya ma Amina gida tsakaninsa da su Hajiya. Gidan yana nan a unguwar Babura ne da ke garin Gumel. Makullin gidan da duka takardun suna hannun Aliyu ne tunda shi yayi komai. Ya so Umar ya faɗa wa malam, sai ya ce zai sanar da su sai lokaci yayi. Ya san tabbas Hajiya ba za ta bar Amina ta haihu a Abuja ba, gida za ta dawo da ita. To yana so in ta haihu ba za ta zauna a gidan Baba Sa'idu ba ko gidan malam ba insha Allah, sai ta zauna a gidanta. Ana cikin haka malam ya tara su Hajiya duka matansa ya sanar da su cikin watan nan maneman auren su Hanne da Hamida da Sa'adatu za su zo su gana da su. Ba su yi wani mamaki ba, dama ai sun sani tunda suka yi jarabawa a SS2, sun san malam ba zai zuba musu ido ba, aurar da su zai yi. Anta Amarya ce kaɗai ta nuna damuwarta, ta kalli malam tana faɗin, "Malam, nawa duka yaran nan suke? Shi yasa na so da ka bari sai wannan shekarar su zana jarabawar tasu, kamar yadda duka yaran gidan nan suke yi." Malam ya ce, "To ai nasu tsarin ne ya zo a haka, sun gama zaman me za su yi, kuma dama tun kafin haka suna da magana a kansu, ai ba zan zuba musu ido suna zaune haka ba. Sannan da kike magana yara, su Hannatu ne yara, ko ba su kai 18 ba na san sun kusa Hajiya." Hajiya na gefensa ta ce, "Ai sun shiga a watan Musulunci malam. Su kansu sauran 'yan uwan nasu suna 18, wasu 19 aka aurar da su nake ga." Malam ya ce, "Ato, ni dai na faɗa muku ku sanar da yaranku su fara shiri insha Allahu. Bikin kuma zai kai ƙarshen watan gobe ne, ba zan ɗauki lokaci ba. Su kuma su Aƙilu na yi ma wani abokina da ke jami'ar ABU magana zai tuntuɓe ni in sun samu gurbin karatu can zan tura su tare." Hajiya ta amsa da amin, Allah ya ba da sa'a ya kuma yi albarka. Hajiya ita da Hajiya Nasara, Hajiya uwa dai duk yadda ta kai ga ɓoye damuwarta sai da ta bayyana. Malam na ta aure da duk ‘ya'yansa ya manta da Umaima ne. Bai taɓa maganar ba, ya jingine ta gefe, ba boko ba islamiyya, sannan ba maganar aure. Tunda take ganin ta kusa cika burinta sai kuma Umaiman yanzu yake damunta. Ita ke da malam yau ya sa su Hajiya suka fice suka bar ta, sai da suka shiga ciki bayan ya yi wanka ya shirin kwanciya ta kalle shi tana faɗin, "Na ji ka yi magana auren su Hanne ne, ban ji ka saka Umaima a ciki ba. Na zata wannan karin za ka haɗa da ita ne." Sai da ya zauna gefen gado ya ɗora ƙafafuwansa saman gado sannan ya fuskance ta ya ce, "Umaima da ba ta da lalura uwa ni kuma ma ba wanda ya kawo min maganar ta ne. Har yau shi yasa kika ji ni shiru da ita. Sannan ni fata na ta samu lafiya komai ya biyo baya." Sai Hajiya uwa ta saka kuka tana faɗin, "Haba malam, domin Allah ya ɗora mata wannan lalurar sai ka ce ba za ka yi mata aure ba? Ai sai ita ma ka haɗa ta da mijin da ya dace da ita kamar yadda kake ma sauran 'ya'yanka har da ma waɗanda ba naka ba." Ta ƙarashe faɗa faɗa tana kuka, kallon ta kawai yayi yana nazarin maganarta. Murmushi ya kafin ya ce, "Uwani, kin san kalmar wallahi rantsuwa ce?
Ta ɗaga kanta ya ci gaba da faɗin, to wallahi tallahi ban taɓa tallata ‘'ya'yana ba ko ‘'ya'yan Sa'idu ba. Duk cikin yaran da na aurar da su zuwa aka yi aka same ni da maganar son auren su cikin iyalina. Abu ɗaya nake shine ni nake zaɓen wacce ta dace sai na ce na ba ma wannan kaza. So ɗaya tak na taɓa aikata haka kuma shine na ƙarshe da yardar Allah. Maganar Umaima kuma ni ba zan zama mara adalci ba, kamar zalunci ne na aure da ita da wannan larura ba tare da sanin wanda zai aure ta ba. Ba tare da sanin wanda zai aure ta ba. Saboda haka in buƙatar hakan ya taso lallai sai an buɗe komai a fili. In wanda ya zo neman auren ya ji ya gani shikenan uwa ne. Ni ma zan so ganin na gama sauke nauyin aurar da duk ‘'ya'yana mata da Allah ya bani. Daga haka bai ƙara magana ba sai ma ganinsa na ciwon ƙafa da ya ɗauka yana shafa ma ƙafar tasa. Hajiya Uwani ta yi jagwale tana kallon sa kafin ta ci gaba da matsar ƙwallarta. Hujjar malam ai ba hujja bace ba. In ya bada ita ai yadda yake ganin girmansa ba za ta wulaƙanta ba. Amma saboda a ga gazawarta ne kowace mace za a gama kwashe 'ya'yanta ita kuma ko oho. Ranar haka suka kwana kowa da abin da yake sakawa a ransa. Da safe da ta koma shashinta ta kira Batula ta sanar da ita komai tana faɗin, Batula, hankalina ya fara tashi. Ƙannen bayan Umaima malam aurar da su zai yi tana zaune. Batula ta ce mafita kawai ki shirya ki zo Tsafe mu tafi Nijar wajen mama, ba za mu bari a ga gazawar mu ba. Da wannan shawarar Hajiya Uwan ta zauna a daren ta tambayi malam zuwa Tsafe. Bai hana ta ba, ya ce Allah ya tsare, ya bata kuɗi 20,000 da za ta tafi. Har da kayan abinci ya ce ta tafi da shi gidansu. Tana ta godiya Idi ya kai ta, washe gari bai kwana ba a ranar ya dawo. A cikin satin da malam ya yi masa Hajiya maganar auren Sani, tun labari ya kai ko'ina. Tunda Sani har masu auren da ke wani garin iyayensu sun faɗa musu. Hanne da Hamida Hajiya ta kira su ta faɗa musu, duk da daman ai sun san haka za ta faru, amma sai da jikinsu ya yi sanyi. Aure fa, tunda suka ji maganar ba su da wani walwala. Da ma Amina na nan ne, ita ce cikin kowane yanayi ba za ta taɓa bari su damu ba. Jidalinta kawai ai ya ishe su. Allah sarki Amina, suna kewarta, sun gaji da jiranta da saka ran dawowarta har sun cire rai ma. Bangaren Sa'adatu kuma kuka ta dinga yi ma Anty Amarya wai ba ta son aure yanzu. Sai da Anty Amarya ta kusa dukan ta sannan ta ƙyale ta. Domin ko ta kai wace ce ita bai ta isa ta ja da umarnin malam ba. Sadiya yayarta Anty Amarya ta faɗa ma, ita kuma ta kira waya aka ba ma Sa'adatu ta yi mata faɗa. Shi yasa Sa'adatu ta ɗan saki. Ita kanta Anty Amarya bata so ba, amma to ya za ta yi? Malam in ya faɗi magana ai ba mai tada ita kuma sai Allah. Mamanmu da Abba ya faɗa mata murna ta fara za ta yi biki na kece raini wajen aurar da autarta Hamida. Saboda ta san malam gangariyar mazaje masu nagarta yake aurar da 'ya'yansu da nasu gare su, shi yasa bata da wata damuwa. In akwai abin da Hajiya da malam ke yi suna burge ta, wannan sadaukarwar nasu ne. Ba sa numfasawa sai sun ga duk 'ya'yan gidan auren su mai cike da nagarta ne. Shi yasa da Anty Amarya ta kira ta tana ƙorafin auren 'ya'yan kusa, sai da mamanmu ta ji haushinta da tunanin tana baƙin ciki ne. To in ba haka ba menene? Yara sun gama karatu me za su jira? Ai sai aure. Amma tana neman ta nuna baƙin cikinta akan hakan, sai dai bata damu ba sanin ko me Anty Amarya za ta yi, malam dai ba zai fasa sauya magana ba. Sannan ita kakarta ce ta yanka saƙa tunda tana ma amsar kuɗaɗe wajen Abba da sunan siya ma Hamida 'yan kayan kicin, tunda kayan gado da sauransu malam ke musu komai ya sani. Ita fa duniya sabuwa ce a ranta ta sha faɗin ko yanzu kasuwa ta watse mata ai dan koli ya ci riba. Har Abuja sun ji labarin auren sa Hamida da Hanne watan gobe. Aisha da kanta ta faɗa ma Amina. A ranar Amina wuni ta bakinta har kunne domin ta jiyo ƙamshin zuwan ta Gumel. Sai dai takaicinta ɗaya ba ta nan. Ai da mutane sun ga wurin hanci a bikin Hamida da Hanne. Ko siya Abida sai ta rama su ma wulaƙancin da take musu ana biki. Ita ko cikin jikinta bata duba ba. Hango kanta kawai take suna ƙara'i ita da su Hanne. Tun kuma daga ranar bata da wani hira sai wannan biki. Ya kaka har ta gaji ta haddace labarin bikin nan a bakin Amina. Shi kanshi ɗan Malam Taufik ɗin kenan. Kullum suka yi waya sai ta ce ranar bikin sa Hanne kaza kaza, yana so ya ce da cikin zaki kaza, yana tsoron ya ɓallo ma kansa ruwa. Sai dai yana tausayin ta, in Hajiya ta ce ba za ta zo ba ya za ta yi? Ai ya tabbata wannan jidalin Amina in ta fara shi malam ƙila sai dai shi ɗin zai iya lallashin ta yadda ta ci burin bikin nan. Ya tabbata bata ci burin haihuwarta haka ba. Shi ma ya san da labarin bai faɗa mata ba tunda malam ya faɗa mai haka. Hajiya ma duk sun yi maganar su Sakina ba shi ya faɗa musu. A bakin su ma yake jin suna ƙara zancen ya ce musu haka ne. Sakina sai murna take yi Najeriya ta yi kira abu nasu har Saratu ta shirya wannan karan sai ta zo ita ma. Shi dai ko ci kansu bai taɓa ce musu ba kan bikin, ya zuba musu ido ne kawai ya ga ikon Allah. Hajiya Uwani kusan sai da ta shafa wajen kwana 10 sannan ta dawo. Ta saki ranta ana ta sha'ani da ita. Domin mama ta ce mata ta kwantar da hankalinta ana gama wannan bikin ita ma Umaima za a yi nata.
Shi ya ɗan sanyaya mata rai. Sannan tana can Tsafe Uzairu ya zo gida ya kwana biyu bata nan. Daga can Delta inda yake bautar ƙasarsa har ya tafi bata dawo ba sai da suka yi magana ta waya. Haka take shige ma Hajiya ana komai da ita. Hajiya bata taɓa nuna mata ta san wace ce ita ba. Ta bar ta ne sai ranar ƙin dillanci domin tana nan zuwa ranar da Allah zai tona musu asiri a bainar nasi. Mazajen su Hanne sun zo kuma sun gana da su. Manemin Sa'adatu ya fara zuwa, ɗan Gombe ne, ma'aikacin kwastam ne. Mahaifinsa ne suka karatu da malam a Kano. Sai kuma na Hamida da ke lecturing a nan ABU Zaria. Shi ma ya zo cikin ɗaliban malam ne da ya koyar da mahaifinsa tun zamansa a Zaria. Yana ɗalibi ma a lokacin. Sai Hanne da shi ne ƙarshen zuwa, haifaffen garin Adamawa kuma mazaunin Yola ne. Dukkaninsu ba wacce bata yaba da zaɓin malam ɗin ba. Sai Hanne da tunda ta gan shi take kuka cikin damuwa kuma ta ki faɗin dalilinta. Hamida ne kaɗai ta sani kuma ita ɗin ma bata yi zancen da kowa ba. Shirye-shiryen biki fa ya kankama ta kowane ɓangare. Mamanmu ta fi kowa shiri domin ta yi alƙawarin kece rainin da bata taɓa yi ba. Sai a bikin Hamida, autar da duk da tana barikin cewa Jawad ne autanta, wanda yanzu suka shiga SS2 shi da Sabiha. A ƙasar ranta ko nan ma bata ƙaunarsa, bata ƙi shi ma ya mutu ta koma daga ita sai Sa'idu ba. Ko Hajiya ta ɗauke su ta daina ganin sa kamar yadda ta ɗauki Amina daga gabansu. Dan malam da kansa ya kira malam ya faɗa mai zancen gidan da ya siya ma Amina. Malam ya ji daɗi ya dinga saka mai albarka. Shi ya kira Hajiya ya faɗa mata addu'a da ɗan malam ya sha kamar Hajiya za ta goya shi. Albarka kuwa ya sha tare sai da ya kusa ƙwalla. Yana tunanin wanda bai saka ma iyayensa Allah zai bar shi kuwa. Aliyu ya ma magana ya kawo malam takardun gidan. Sannan ya ɗauke shi da Hajiya suka ga wuri. Hajiya kamar ta yi kuka faɗi take, Allah ya tsare ka ɗan malam. Allah ya yalwata arzikinka. Allah ya jiɓanci lamuranka. Allah ya ƙara buɗi na alkhairi. Yadda ka faranta mana ka riƙe Amina da amana, Allah kai ma ya riƙe hannayenka cikin aminci. Malam haka ya dinga saka ma ɗan malam albarka. Sai tausayinsu ya kama Aliyu da suka yi wayar da Umar ya faɗa mai irin albarkar da ya sha wajen su Hajiya. Ɗan malam ya murmusa yana faɗin Amini ne ta malam da Hajiya ce. Suna shiga farin ciki matuƙa aka kyautata mata kuma ƙaunar Baba Sa'idu ce ta shafe ta. Aliyu ya ce ai ka ci gaba da kyautata ma Amina, ka riƙe ta amana har ƴaƴanka sai albarka Hajiya da malam ya bi su. Umar ya saki ƙayataccen murmushi kafin ya ce insha Allahu. Hajiya ta kasa auna farin cikinta daga ita sai malam suka ƙara tsara kayan gidan Amina kamar yadda malam ya alƙawari yi ma Amina kayan ɗaki kamar sauran ƴan uwanta. Haka kuma aka yi tare da su Hanne aka ba da oda ɗin kayan gidan. Sannan Hajiya ta tsara in kayan sun iso ‘'ya'yan ya gare yayarta za ta kira ta ba ta aron su su biyu bayan sun tambayi izinin mazajensu. Zo su taimaka mata cikin sirri su gyara ma Amina gidanta saboda tana so duk ranar da ta jira a garin ta iske komai ya kammala. Hajiya ta ƙudiri aniyar sai da wannan bikin Amina za ta bayyana, sirrin ɓoye zai bayyana a kuma lokacin da take fatan Allah ya bayyana mugayen fuskokin da take tare da su, domin ba shakka bayyana Amina da ciki sai ya razana su. Kuma ita ta sani shi yasa bata yarda da kowa ba. Yanzu daga ita sai malam suke sirrin su, ko matan sun lura da hakan. Sai dai daman ba wanda ya san tsakanin Hajiya da malam. Tare aka gansu irin su Hajiya Uwani da Anti Amarya sai baƙin ciki daga nesa. Hajiya ta zama ƙadangaren bakin tulu, ba su da yadda za su yi da ita. To masu sauraro, nan za mu dakata da karanta muku wannan littafi mai suna Ta Fita Zakka, wallafar Jamila Umar Janaf. Mu kasance a cikin shiri na gaba.